Tinubu ne zai yanke shawara kan cire tallafin man fetur a Najeriya. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne zai yanke hukunci kan cire tallafin man fetur a ƙasar. Zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu aka bar wuƙa da nama domin yanke shawara game da lokacin da za a cire tallafin man fetur a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya kuma mai jiran gado Abdulaziz Abdulaziz ya tabbatar da hakan ne a wata hira da ya yi da BBC Hausa. Ya ce wannan mataki da gwamnatin Najeriya take ɗauka a yanzu saboda wa'adin mulkinta ya kusa zuwa ƙarshe. Yau ƙasa da kwanaki 60 kenan ta miƙa mulki. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari mai barin gado ta faɗa a watan Janairu cewa a cikin wannan wata na Afrilu ne za a fara cire tallafin man fetur a ƙasar. Ministan kuɗin ƙasar Zainab Ahmed Shamsuna ce ta bayyana hakan a cikin watan Janairu yayin wani taron tattalin arziki a Switzerland. Abin da ya fi shine wataƙila wannan gwamnati ta fara cire tallafin man fetur a farkon zangon shekara na biyu, saboda zai fi nagarta idan aka cire a hankali maimakon a jira lokacin da za a cire shi baki ɗaya, inji ministar. Sai dai ga alamu yanzu gwamnati mai barin gado ta tattara bayanai wa gwamnati mai jiran gado wanda za ta zo nan kusa ƙasa da watanni 2 domin yanke shawara akan lokacin da za a cire tallafin man fetur. A cewar Abdulaziz Abdulaziz, ba abin mamaki ba ne, duk da yake in ji shi bai san dalilin da ya sa gwamnati mai barin gado ta mayar da batun hannun shugaban ƙasa mai jiran gado ba. A baya-bayan nan dai ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta gargaɗi gwamnati akan janye tallafin man fetur a faɗin ƙasar a daidai lokacin da ta ce talakawan ƙasar na cikin mawuyacin hali na matsin rayuwa. Ƙungiyar na ganin cewa matuƙar gwamnati ta janye tallafin man fetur, to hakan zai ƙara wa al'ummar ƙasar ɗimbin wahalhalu da kuma ƙuncin rayuwa, abin da kuma ƙungiyar ta TUC ke cewa ba za ta amince da shi ba. Sai dai Abdulaziz Abdulaziz ya ce duk da yake dama can matsayin Bola Ahmed Tinubu tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe shine cewa za a cire tallafin man fetur, amma dai ba zai yi hakan ba sai an yi dogon nazari akan lamarin. Na tabbata gwamnatin da za ta shigo ba za ta yi wannan abin da ka ba, dole za a duba kuma a gani wanda an cire tallafin man fetur, duk da ba ina tabbatar da cewa za a cire shi ba ne, amma idan matakin ya tabbata to za a yi hakan ne ta hanyar da abin ya dace ta yadda ba zai ƙara ƙuntatawa al'umma ba. Ya ce zaɓen shugaban ƙasa lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya san da cewa maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa da sunan tallafin man fetur sun yi yawa, kuma man ya ƙi samuwa, ga shi har yanzu dai ana sayen sa da tsada a wasu wurare. Rahotanni sun ce a cikin watan Yuli kuɗin da aka ware domin biyan tallafin man fetur a halin yanzu a ƙasar zai ƙare. Al'umma na ta nuna fargaba game da shirin gwamnati na janye tallafin man fetur ɗin, yayin da ake hasashen cewa farashin man fetur ɗin a Najeriya zai iya kaiwa fiye da naira 700 a kan kowace lita ɗaya matuƙar aka cire tallafin. Sai dai Abdulaziz Abdulaziz ya ce shugaba mai jiran gado ba zai yanke wannan shawarar ba kan tallafin man fetur da zarar an rantsar da shi. Wannan batu ne wanda ba za a iya yanke shawara a kansa ba ranar da aka rantsar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan shawarar ba ta mako ɗaya ko mako 2 ba ne ko kuma dai wata ɗaya. Batun cire tallafin man fetur, cewa Abdulaziz, abu ne wanda sai an tsaya an yi dogon nazari da kuma tuntuɓar masana don ganin ko abin zai iya yiwuwa. Sannan kuma a iya cewa ga ranar da za a iya cire tallafin man fetur ɗin a ƙasar. Cire tallafin man fetur ɗin batu ne mai sarƙaƙiya da ya daɗe yana haddasa cece-kuce a Najeriya, saboda masu rajin cire tallafin man fetur ɗin na kafa hujja da cewa 'yan siyasa da masu kuɗi ne kawai suke cin moriyarsa, yayin da wasu ke cewa rashin tallafin zai ƙara tsunduma rayuwar al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali. Ana hasashen cire tallafin man fetur zai iya haddasa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar da kuma tsadar muhimman kayayyakin abubuwan rayuwa. Amma Abdulaziz Abdulaziz ya ce shugaba mai jiran gado shi ma ya damu da ganin cewa cire tallafin man fetur ɗin bai jefa mutane cikin mawuyacin hali ba. A cewarsa mai yiwuwa ne kuma zaɓen shugaban ƙasar bayan an rantsar da shi ya duba wasu hanyoyin da kuɗaɗe suke zirarewa. Kuma matuƙar gwamnatinsa ta fahimci cewa akwai yadda za a bar tallafin ba tare da wasu sun ci gaba da karkatar da kuɗaɗen ba, mai yiwuwa gwamnatin ta bar shi. Waɗanda suna cikin zaɓin da ke gaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, in ji Abdulaziz.